Bismillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, habibina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So ina so in dan mana dan guntun tunatarwa ne game da mata wadda ake kara musu, mazajensu suke da niyan ƙara aure ko kuma suka riga da suka ƙara aure. So ina so don Allah mata mu sani akan auren da mazaje suke yi ba wai cin amana bane, ba rashin gaji, ba gajiyawanki bane, ko kuma ba rashin iya zamantakewar ki bane ko wani abu. Duk da na san wasu mata suna da wannan lapses din wanda yake sa namiji ya je shi ya so ya ƙara aure. Amma abin da nake so ki sani, in har, bismillah, kin san kina yin duk abin da ya kamata ki yi, bai kamata ki yi tunanin ko don namiji ya bar ya baki baya son ki ko wani abu ba. No, ki sani akan ni'ima ne da Allah ya riga da ya musu na su ƙara aure. So bai kamata ki zamana kina tunanin maybe ko zai ci amanan ki ko kuma kin gaza ne a wani waje ko wani abu makamancin haka. No, baki gaza a ko ina ba in kina yin abin da ya kamata. Sannan kuma ba wai baya son ki bane, yana son ki. Na farko, kaddara ne na Allah, lokaci yayi. Na biyu kuma, watakila yana da bukatan da yana so ya kara, bai gaya miki dalilin su da yake so ya kara bane. Kamar misali, in mabukaci ne na harkan mu'amalan aure, watakila yana da wannan sex drive ɗinsa yana da yawa sosai, maybe ba kya iya isan shi ke kadai. Zai iya yiwuwa watakila just kawai normal ne, dama asalin shi mutum ne mai son mata da yawa. So kamata yake masa uzuri, ki bashi wannan daman ya ji shi kayansa. Sannan kuma at the same time, ya kamata ki sani a duk lokacin da kika tasar da fitina, namiji ba shi da asara, ke kike da asara, domin in kin fita ba zai hana shi ƙarin auren sa ba, ba zai hana shi ya sake yin wani aure ba. Za ki iya koma ki sake yin wani aure. Amma ki sani duk inda kika je kika yi nan ma baki da garanti din ko wata walau ki je ki aure mai mata ko kuma walau kin ma aure wadda ba shi da mata, wata ma still za ta iya sake zuwa. So kamata yayi ki kwantar da hankalinki. Inda ka soma yafi inda baka da tabbaci a wajen, unless if there is reason sosai sosai. Ba wannan fannin nake so in shiga ba. Sannan kuma ina so ki sani akan a duk lokacin da zai ƙara aure, kar ki ce za ki kyale shi, za ki watsar da kashinsa, za ki fita sha'aninsa, domin ki kina ga kawai kin isar ma kanki. Baki isar ma kanki ba, ba wanda ya isa ma kanshi. Duk abin da kike gadara da shi, kike da iko da shi, in kika ce za ki bijirewa Ubangiji akai, Allah zai iya jarraba ki akan wannan abun. Misali wani abu kike da shi na hannu ko wani abu, misali duk wannan da kike ganin yau in kika namiji ya ce zai miki wannan abun, za ki iya kyale shi ki kama gabansa. Allah zai iya jarraban ki akan wannan abun da kike da shi din, ki taɓarɓare, ki ga ki rasa ya zaki yi. Sannan kuma ina so ki sani akan sai kin yi haƙuri. Babu wadda za a ce tana son kishiya 100%. Haƙuri ake yi da komai, kuma babu wadda take so ta yi sharing ɗin mijinta. Amma dai abu ɗaya da na sani shine most times in aka ce za a ƙara aure, mace in tana bori, tana fitina, kawai is just for our own selfish reason ne tsakani da Allah. Domin a duk lokacin da muka taso, namiji ya taso zai yi aure, ba ma la'akari da shi condition ɗin da shi namiji yake. Kawai damuwar mu, mu kanmu muke tunawa. Misali, kin dinga tunanin baya min kaza, baya min kaza, yaushe mana kaza da ƴaƴanmu, bai shigar da mu kaza, bai ajiye mu a kaza ba. Duk abin da kike faɗin nan kanki kawai da ƴaƴanki kike tuna. Ba kya tuna shi uzurin da yasa yake da tunanin yin wannan auren. Ba kya tunanin watakila ba kya biya masa bukata enough yadda yake so, watakila baya jin daɗin zama da ke, watakila baki iya tarairaya yadda yake so ba, watakila baki iya abinci ba, watakila ba kya gamsu, baya samun gamsuwa da ke, baya samun wadatuwa da ke. Samun gamsuwa daban, samun wadatuwa daban. Gamsuwa shine misali mu ce baya jin daɗin ki yadda ya kamata. Sannan kuma in wadatuwa ne, baki ishe shi ke kaɗai ba. Misali, yana da appetite inda shi mace ɗaya ba za ta ishe shi ba. So kamata ya mu musu uzuri, ki kyale shi je kayansa. Sannan kuma a duk lokacin da ya ce zai yi, ki yi haƙuri, ki danne zuciyarki, ki kau da kai. Za ki ji ƙorafi da dama, musamman daga wajen 'yan uwanki mata da kuma ƙawayenki mata. Sai kin kau da kai, domin duk abin da zai faru gidanki ne, gidanki ne da mijinki. So in kika bari suka taya ki, suka shigo suka yi babakere da ciki, suka taya ki wannan fada da fitinan, at the end of the day duk za su farki. Still gidanki, ke zaki ci gaba da wannan, da mijin da 'ya'yan da matar da za ta shigo. Sannan kuma ina so ki sani a duk lokacin da wata ta shigo, namiji yana canjawa, which is very normal namiji ya canja, like really normal namiji ya canja, domin Before ki shigo gidansa shi kaɗai ne. Bayan kin shigo yayi, he has to adjust, sai da ya canja, yayi adjusting ɗinki, yayi adjusting ɗin rayuwarsa, sannan ya accommodating ɗinki a cikin rayuwarsa. Likewise, ke ma kamata yayi ki sani akan duk lokacin da wata za ta zo, dole sai ya sake canjawa daga yadda abubuwa da dama domin ya samu yayi adjusting, sannan ya accommodating wadda za ta shigo din ita ma. So kamata yayi ki sani namiji is normal for him ya canja, like really, really, really normal, domin korafi mata da dama shine namiji yana canjawa bayan wata ta shigo. Kamata yayi ki san akan zai canja din, domin it's just a normal abu wadda ke ma kamata ya ki canja, domin zaki accommodating yanzu wata ne a cikin rayuwarki, a cikin rayuwarku gaba ɗaya yanzu, domin ana kyautata zato yanzu kun zama family guda ɗaya ne, da ke da shi da ita da 'ya'yanku gaba ɗaya. So ana kyautata zaton za ku tasar da kaman wani me yake da suna, family ne da family mai nagartaccen family. So kamata ya yi mu yi ma juna uzuri. In wata ta shigo, ke ma za ki iya canjawa, which is absolutely normal. Sannan kuma haka likewise, ki sani akan abin da da kika masa kika share kina ke kaɗai, zai yi wahala yanzu ki yi ki share. Gaskiya zai yi wahala ki yi ki share. Kullum namiji ya canja, namiji ya canja. No, it's expected. Da in abin da kika yi ke kaɗai ne, ke kaɗai ne kawai, komi ke kaɗai ne. Yanzu ki sani akan akwai abubuwan da dole sai an yi wannan abu. Abun da da ya yi tolerating akan ki kafin wata ta shigo, yanzu ba zai yi akan ba zai yi tolerating wannan ba. Yana da option B ɗinsa, yana da second option ɗinsa. So sannan kuma at the same time, da in kin yi abu zai ta lallaba ki, zai ta waye, zai ta waye. Ki sani yanzu ba lalle ki samu haka ba. In kika san yadda zaki kwantar da hankalinki, kika san sirrin yadda zaki bi, in ya ce yana so ya aure, kika bashi wuya, kika yi wannan duka wannan abun, zai ci gaba da yi miki wayannan abun tabbas. Amma the most important abu ki sani akan abun da kika yi da kika share, yanzu gaskiya in kika yi baki share ba, kar ki tsammanin wai wani abu. No, is normal wannan ma. Likewise, abun da nake so ki sani, ita abun da kika yi da kika share kina ke kaɗai daga ke sai shi, zai yi wahala yanzu ita ta zo ta yi ta share. Gaskiya zai yi wahala ta zo ta yi ta share, domin ke kun samu akwai time ɗin da irin maybe kun yi tashin tare, maybe da ƙuruciyan ku na shekaru kaɗan kuka yi wannan auren. Amma ita lokacin da za ta shigo, za ta so a yi duka wa'annan activities ɗin da shi, amma zai yi wahala ya samu zai iya bata kai a yi wa'annan. Wani ba zai iya bayarwa ba, which majority of maza ba sa iya samun su ba su wannan, su ba amaren wannan lokacin. Not because wai ba sa son su ko wani abu, no, it's because yanzu suna da more responsibilities, sannan kuma more commitments, sannan kuma more activities dai in their life, unlike ke lokacin da kike ke kaɗai. Probably kuna activities ɗinku kusan tare, kuna nan A and B, whatever dai hakan nan da ke da shi. But yanzu wata ta shigo, kafin ta samu ta yi reaching wannan stage din zai ɗauke ta lokaci, zai ɗauki lokaci, which is also normal a wajen matan. Amaren su ma ya kamata su gane is still normal. Ita ke kin riga da kin jima tare da shi, ita kuma yanzu ta zo ta soma rayuwa da shi. So kar ta yi expecting rana ɗaya, lokaci ɗaya kawai za ta zama ta shiga jikinsa sosai. No, shi karan kansa he has to learn to live with her. So abin da ya kamata ita ma ta sani kenan, ita amarya. So likewise, ke kuma uwar gida, kamata ya karki bari ki zubar da kanki da yawa da masifa da fitina da waye da waye, duka waɗannan abubuwan da muke yi, har ya sa ki zo kin yi kin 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 zubar da ajinki da yawa, ya zama na mace ita amaryan ta zo ta ma tafi ki mutunci da daraja a gidan mijinki. Don akwai mata da dama da suka samu wannan challenges din. Ke kika ce miji kar ya kula ki, kar ya saka ki a ciki, kar ya yi waye, dole ya ƙyale ki. And at the end of the day, dole kuma yana da wata da dole zai koma mata. So ya koma mata, ke kin koma saniyar ware, kin koma gefe, ya komar da ke gefe. Sannan at the end of the day kin zo kuma ke kike korafi, kike mita akan ke an mai da ke wa gefe. So abin da nake so ku gane shine ku yi haƙuri, mu ci gaba da haƙuri da duk abin da mazajen mu suka kawo mana na batun harkan aure. So shi komi na Allah ne. Kar ki yadda ki bari ki losing duniyan ki, losing lahiran ki just because of duniyan wasu. Kar ki bari lokacin da kafin wata ta zo din, kamata ya a duk lokacin da kika samu dama ki yi wa mijinku addu'a, ko yana da niyya ko bashi da niyya, Allah ya bashi ikon samun mace ta gari, in case if there is need for wannan abun, wadda duk wacce ta zo za ta zama na alkhairi a gare ku, ba sai ta zo ba sannan ki so ma shiga fitina. Kamar kullum ina faɗa muku, ana rigakafi ne.
Kafin magani, magani sai an cutu ake yin magani. So kuma a duk lokacin da aka ce sai an cutu ake yin magani, kafin ki samu maganin zai ɗauki lokaci. So kamata yayi kafin ki samu wannan, ki samu lokacin da kika samu wannan opportunity din, a koda yaushe ki wa mijinku addu'a, Allah ya bashi ikon samun mace ta gari wadda in ta zo za ku zauna tare lafiya. Sannan kuma a duk lokacin da ya ce zai yi, in kika zauna kika kwantar da hankalinki, kika ba da wuya, ke zaki amfana da wannan abun. So abun da nake so in faɗa muku, so mu ƙara haƙuri a koda yaushe, mu sake kasance, ku sake kasancewa da ni insha Allahu. Na bar ku lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.